Nan ta ce aurenta saura sati 2, amma wanda za ta aura yana shan sigari lokaci zuwa lokaci, wai don Allah wani hanya za ta bi ya daina? Kuma shi ma wai ya ce mata yana son ya daina.
To wannan yana da ɗan dama dama, za a iya aurensa tunda ya yarda laifi yake, dan shan sigari haram ne, shan taba haram, shan wiwi haram, shan shisha haram, tsotse-tsotse, tsotsan shalisho da ruwan kwata da ruwan wannan da abin nan, duk abin da mutum zai sha ya bugu, da wanda ma bai zai bugu ba, irin taba ɗin haramun ne. Da haka ina jiya miki tsoron ki auri miji mai aikata haram irin wannan karara. Abu na biyu, duk matar da ta auri miji mai shan taba, to sai ya cutar da ita, dan gaba ɗaya jikinsa warin taba yake. Da ya zo ya kwanta kusa da ke, haka zaki kwana cikin bakin ciki wallahi da ɗoyi. Mun karɓi fatawoyi da yawa daga wajen matan da mazajen suke shan taba. In ya zo yana hamma kusa da jiki, ji zaki kamar kiyama ce za ta tashi.